Daga cikin waɗanda saboda an fitar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kano, da yawan su ai sun fita, su da ta Nuhu Dan Buran, su da ta Dangwani, su da ta Yusuf Lambata, su Aminu Dabo, duk sun bar wannan tsari, su Dambazo da sauransu, suna da yawa.
Farar hula.
To, abubuwan da yawa, sai dai kawai dai kaɗan takaita duba da yanayin lokaci. Abu na farko dai da nake dan yi damuna a cikin lamarin nan na siyasa shine musamman halin da muka samu kanmu a ciki a yanzu. Wasu maƙiya jihar Kano wanda ba sa ƙaunar ci gaban jihar Kano, wanda suke baƙin cikin irin ayyukan da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauko na ci gaban jihar Kano da taimakon al'ummar jihar Kano, musamman harkar ilimin nan, musamman harkar lafiya, harkar duk abu ne daga harkar titi duk ana gyarawa da sauran abubuwa da na ci gaban jihar Kano da taimakawa dukkanin wanda suke buƙatar taimako da suke cikin hali na yaya rayuwa take, ana suna samun sauƙin rayuwa. To su waɗannan abubuwan ne ba sa so, shine suka bullo da wani abu wai shi Abba da kafarka, wanda ko shakka babu wannan an ɗauko layi ne wanda ake so a lalatawa Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnatin sa domin karya a ci abubuwan da ya ɗauko na alkhairi ga al'ummar jihar Kano. Musamman yanzu misali shi wannan Ali Sani Madakin Gini, mutumin nan dama mun san mara gurbin ne kai a cikin wannan tsari namu a baya can. Tana daga cikin waɗanda saboda an fitar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kano, da yawan su ai sun fita, su da ta Nuhu Dan Buran, su da ta Dangwani, su da ta Yusuf Lambata, su Aminu Dabo, duk sun bar wannan tsari, su Dambazo da sauransu, suna da yawa. Amma wannan bai karya wa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso gwiwa ba. Haka izo ita ya ce Abba kai ne dan takararsa kuma kai yake so ka zama gwamnati jihar Kano insha Allah. A wancan lokaci an yi zaɓe, kowa ya san ka ci zaɓen ka, amma a cikin saboda zalunci irin mutanen nan aka hana ka wannan kujera taka. Sannan shi wannan din da yake magana cewa abu da kafarka, bawan Allah nan shi ma yayi rawa ya so ya tafi, sai ya ga mutane sun fara cewa shi fa in ya tafi sun bashi. Wannan ya tsoro, wanda na yi mamaki ma tsoron da yaji a matsayin sa na wanda ake ganin mai suna Ali, bai kamata a ce saboda wai wasu suna ganin ba su bi shi ba yi tsoro ya dawo tsarin nan. Kuma sannan ya dawo tsarin nan, ai da aka baka takara sai ka ce baka so, amma an baka takara kuma ka zo ka ci takarar nan, sai yanzu zaka zo tsabar mugunta dan kada al'ummar jihar Kano su amfana, saboda al'ummar ƙaramin kuma ka ta su amfani kujerar da suka zaɓe ka, ka je ka wakilce su, shine zaka ka ce wani wai kai ka tsarin Kwankwasiya. To ai ka ce ka bar NPP shine abin da muke da buƙata. Ka bar gudi, in ka bari shikenan mun riga mun san cewa dama baka cikin layin mu. Allah ya kai mu tun samu za mu sa dan takara kuma zai kada kai, kuma insha Allah abin da kuke so ku hada da kai da wancan wanda ya turo kan kake so wai ko deputy gwamna za a yi ma ne ko menene, to na tabbatar za ku yi ban ba da kai da shi gaba ɗaya. Kiran mai girma gwamna i kalli wannan abin, i tana cewa injiniya da Musa kusa shi ya masa wannan halaccin, dukkanin kamil ɗinsa sun guje shi saboda shi ya ce sai shi kuma ka zo aka tabbatar da kai kuma ka zo ka zama. To saboda haka ya kamata a tara hankali guri ɗaya. Rigima ba ta ce ba taka, ka tsaya ka bi mai gidanka sau da kafa. Mai gida shi ko shakka babu na san mutum ne wanda yake da hangen nesa, ka yi biyayya yadda ya kamata, insha Allahu za a yi nasara kuma za a ci gaba a cikin wannan tsari na gwamnati.
Kuna da tunanin Abban ya ƙoƙarin za da kafarsa ne kuke wannan kira shi ya yi tsaya biyayya? Na kamar yana biyayya dama.
Biyayya yana yi. To ai ka gane abu, ita zuciya ba ta da kashi. Duk mutumin da yake makiyinka ne fa shi kullum so yake so samu maka abin da zai sama wasu wasi. Yau da yau da gobe sai Allah. Akwai makiya suna nan a tattare a jikinsa wanda suke ganin cewar ai bai kamata ma ringa yau Injiniya Dr. Sami Kusa biyayya ba, domin su gani suke ai in ba a yi biyayya nan ba su burin su a zo a yi rigima, in aka yi da suke ganin za su samu abin da suke buƙata, wanda burin su shine su zo a irin washin gwamnatin ta baya. Shi kenan kullum rigima kenan, wasu 'yan tsarin mutane su ringa amfana dukiyar jihar Kano. Ni na ɗalibin a nan lokacin muna karatu a nan Kano State Polytechnic, muna cikin karatu sai mu ji ana kwale-kwale da an sai da filaye a cikin makarantar tamu, wanda an sai da shi wanda bai kamata ba. Filin makarantar aka samar da domin ci gaban ilimi, mutum ka zo ka sai, to so ke so sai a ci gaba da irin wannan. To in dai har ya ba su dama cewar abu da kafarka, wannan maƙiyan da suka zagaye Ganduje izo aka ta saye da kadarorin gwamnati, sagarorin al'ummar jihar Kano, makaranta, masallaci da sauransu, to su ma abin da ake so a yi mai kenan. Saboda shi mutum ne na gari, mutum ne wanda yake da tarbiyya, ya fito daga gida na tarbiyya, mutum da yake ya san me yake, yana da nagarta. Saboda haka ake so a lalata masa wannan nagarta tasa. To saboda haka na so Injiniya ka bi su ka kiyaye, ka san cewar waɗancan fa maƙiya ne da yawa. Wannan suke abin nan, wai magana ta ake ta cewar wai an ƙi a bashi wai dama a fitar da takaru. To yanzu dan Allah da Nabi, mai gida, yanzu a ce yau Injiniya da Musa Kwankwaso dan ya zo ya fitar da takaru, in shi aka ce zai fitar da suna mai tabbatar maka akwai wanda zai zo ya ce ma dan me aka, sai ka an zo ana rigima da sauransu. To amma me babba ne shi, ya san jago shi ya ga ya kamata a fitar da takarar nan. Kuma magana ta ce wai ja girman sa, ai dama injiniya da Musa Kwankwaso yana jin girman sa, domin da bai ja girman sa ba da tuni ba wani magana ake tsakaninsa da Ganduje. Haka ya ja girman sa ya koma gefe, Ganduje ya Kano, mutanen Kano abin da yake buƙata. Ƙarshe da kansu suka yi masa hukunci, suka kare shi da gwamnatinsu da komai da tarayya da komai, aka zo a kare shi, aka kore shi. Yanzu jihar Kano sai dai izo a ɓoye, ba san ya zo ba. Saboda haka wannan abu ne mai sauƙi. In ji Abubakar ya kamata ka kiyaye, ka san me kake yi. In ji ta masa mutum ne wanda yake mai sanin ya kamata, kuma na tabbatar in dai kai biyayya, kai abin da ya kamata, zai ta dora ka akan layin da zaka amfana da al'ummar jihar Kano.
Yanzu a ɓangaren ayyukan ci gaba da ka fara lissafo a baya, wa'insu ayyuka ne aka fara aka gama kuma al'umma suke jin daɗin wani al'amari?
Na tabbatar ka san da me ya faru akan asibitin Hasiya Bayero. Wannan asibitin, kar ka manta cewa an fa sayar da shi ga wani, ya bar hannun al'umma jihar Kano. Injiniya Abba Kabir Yusuf yana dawowa, wannan asibitin aka kwato shi, aka zo aka gyara shi, aka zama masa kayan aiki, ake kwantar da marasa lafiya. Na farko gado kyauta, magani kyauta, komai kyauta. Sannan na san cewar ni kana daga cikin abokina wanda mun yi karatu da shi a Technical School GTC Bagauda, wanda bawan Allah nan dan ajin mu ne. Allah ya kaddara shi ma yana daga cikin wanda ya samu beneficiary ne, wanda yanzu ya samu dama shi ma ya an tura ya jawo wannan ya jawo masa din shi a Uganda, wanda shi ma wannan duk cewa ne. Gashi nan abubuwa da dama wanda suke ba su irgo ba. Kullum injin abu su ayyuka yake ba dare ba rana. To wannan ayyukan ake so lalle a daƙile shi, domin ba a so ci gaban jihar Kano, ba a so injin Abba Kabir zo ya abubuwa wanda al'umma Kano za su amfana. So ake a lalata masa lokacin sa, in an lalata masa kariyarsa, an raba shi da mai gidansa, sannan kuma an lalata masa manufofinsa da yake da sunan ci gaban jihar Kano da al'ummar jihar Kano. Wannan shine abin da suke buƙata. Saboda haka ina kira ga mai girma gwamna ita hankalinsa guri ɗaya. Ko shakka babu ya tsaya ya nutsu, ita da hankalinsa. Mai gidansa mai gidansa ne, dan halag ne shi ma, kuma mun san shi ma dan halag ne. Ko shakka babu na tabbatar da kana cewa injiniya ta Musa kusa mutum ne wanda yake ba zai taɓa yadda Abba Injiniya Abba Kabir ya dora shi akan wani layi wanda zai ci da al'ummar jihar Kano ba.
Farar hula.